Speak.
Arewa na gode.
Welcome, welcome, my people, to anniversary. To iya baya, today mun sake haɗuwa. Matashiya TV ta samun zama 'yan uwa. We dey loud, we dey smile, we dey happy. Mun zo tare 'yan uwa. Matashiya TV, Oh, matashiya,
Kuna ji na kuwa?
Eh.
Matashiya TV, 7 years anniversary. Matashiya, yanzu ku ne number one, ku ne number one. Matashiya, yanzu ku ne kan gaba. Matashiya, yanzu ku ne number one, ku ne everything.
Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na musamman. Kamar yadda wato tuni muka sanar cewar wato za a kawo shiri kai tsaye da misalin ƙarfe 9 zuwa wato da misalin ƙarfe 1 zuwa 2 agogon Najeriya, afwan. Kamar yadda muka alkawarta kuma za mu tattauna da Alhaji Muhammad Bello, wanda zai mana fashin baki da kuma jawabi akan yadda sana'a ko kasuwancin yadda ake fitar da kayayyaki zuwa ƙasashen waje domin samun riba, haka zalika ƙasa ta samu kuɗaɗen shiga, sannan hakan ya samar da aikin yi da kuma irin ƙalubalen da ake iya fuskanta a kai. A kai tsaye muna tare da Alhaji Muhammad Bello kai tsaye a yanzu haka, wanda yake a ƙasar wato Turkiya a halin yanzu, kuma zai mana bayani akan yadda ake kasuwancin fitar da kayayyaki zuwa ƙasashen waje da irin ƙalubalen da ke cikinsa. Barka da shigowa cikin wannan shiri, Alhaji Muhammad Bello. Kana tare da mu? Kana tare da mu?
Tare da kai, ina jin ka.
Yawwa, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka wato alkawarta wa jama'a cewar za mu kawo musu wato
Masha Allah, ina sauraron ka, ina jin ka.
Yawwa, tattaunawa kai tsaye a dangane da yadda ake kasuwanci, yadda ake fitar da kaya zuwa ƙasashen waje, irin yadda yake samar da kuɗaɗe da kuma yadda ake iya samun kuɗin shiga, haka kuma hakan ya samar da aikin yi.
Na'am.
To, a taƙaice, shin idan aka ce wato kasuwanci na fitar da ƙasashe zuwa kaya zuwa ƙasashen ƙetare, me ake nufi da haka kuma yaya ake yi?
Na'am. To alhamdulillah, bismillahir rahmanir rahim.
Na'am.
Kamar dai
Kana tare da mu? To, kai tsaye dai muna tattaunawa da Alhaji Muhammad Bello, wanda na'am, kana tare da mu?
Yawa, ina jin ka.
Na'am.
Eh, ina tare da kai.
Arewa na gode.
Welcome, my people, people, to anniversary. To iya baya, today mun sake haɗuwa. TV ta samun zama 'yan uwa. We dey loud.
To, kana tare da mu?
Yawwa, ina tare da kai, ina jin ka yanzu.
Na'am, to muna tare da kai mu ma.
Yanzu idan ka ɗauki mun ta iri a Kano gawa, idan ka ɗauka Kano za ta iya fitar da shi a kuke ce su same su.
Akwai ƙaro. Akwai zoɓo rodo. Akwai su kashu duk yana fita da kashu duk yana fita daga nan Kano.
Na'am, daga nan Kano.
Su ne dominance na export. Akwai su yawa, akwai su abin da ake cewa 'ya'yan tafasa. Shi ne ake cewa cassia toriya. Duk daga nan Kano ake fitar da shi, kuma alhamdulillah a nan Kano, a nan Kano Jigawa ne aka fi samun sa a duk da. To kaga wannan kake buƙata wanda samarin mu in suka shiga ciki za a dama da su. Ka fahimta?
Muna tare da kai.
To abin da yake ɗaure wa mutane kai, yaya ake yin ilimin abin? Tunda ba wani waje ne da mu ba jami'o'i ko wata cibiya ta ilimi da zaka je ka koya. To dole in ka ce za ka yi akwai son kai, saboda babu ilimin abin a fayyace. Don koyi ba ka je ka ce musu za na in profession in profession ko ka samu a business ba zai gaya maka yadda za ka iya ba, saboda ba aikinsa ba ne.
Na'am, daban ake yi shi ma. Koya.
Shi kuma bai fito ya haɗa a wajen wanda suke koya ba, ya da su ya ko da koya ya haɗa manhaja ta wannan abu. Ta fidda kayan nan ba wani wahala ba ne in ka cika ka'ida. Na farko, kafin ka ba da kaya sai ka yi limited liability company, ma'ana sai ka yi registration da Corporate Affairs Commission. Na biyu, sai ka yi registration da Nigerian Export Promotion Council. Na uku, sai ka yi registration da Cobalt, su ne masu zuwa su tabbatar da kwantenar ka. Na huɗu, sai ka yi registration da Nigerian ka je ka haɗa duka, to ka yi rijista ka 0% na kayan da za ka fitar shi. Na biyar, aka kai kasance kai a kamfanin naka kana da website da email da sauran abubuwa na social media wanda za ka tallata manhajar, ko mafi akasarin abin da yake ba mutane wahala. Kana da wannan profile ka gani. Wanda za mu fara dubawa shine yaya za mu duba abubuwan ta ake samun ta. Misali, ka shiga ka tallata hajarka. Ka fahimta? Sannan na uku kuma, yadda ake kulla cinikin da samar da hanyar biyan ka kuɗaɗenka. Ya za a kulla ciniki? Kulla cinikin nan, idan ka ga kayanka yana so, to akwai abubuwa guda uku da ake so ka gani. To ya za ka biya ni kuɗi na? Ni ba ban san ka ba, kai baka san ni ba. To mu yi amfani da abin da muke cewa LC, letter of credit. Je ka banki, proforma invoice ɗin nan da na ba ni ma na ko banki da banki, banki interest ɗinka, ni ma banki na ka kare interest ɗina. Ba zan cuce ka ba, za ka cuce ni ba idan na ba wa kuɗaɗe. Shi kenan an gama.
Shikenan.
Cewa of sannan kuma akwai mun da ni ka saba da ni mun sha yi yan kaka maka bills for collection watakila ma. Sannan akwai abin da ake da shi ko kaya zan kayan da na aiko kun sai ka siyo ka aiko min da shi Najeriya. Duk wannan yana a Najeriya kuma abubuwa ne wanda ake yi. Shine muke cewa irrevocable letter of credit. Kowanne ya halatta za ka kuma iya yin sa, kuma bankunan Najeriya duk suna facilitating. Sai kuma manhaja ta yadda ake siyan kayan don fitarwa waje. Ba za ka je ka fara tallan abin da baka san yadda ake siyo shi ba, wannan kowa ya sani.
Duk abin da ka tallata, ka san inda za ka samu.
Haka.
Riɗi ne, zai nemi kasuwa irin ta Gujungu, kasuwa irin ta Ɗanbatta, kasuwa irin ta Talatar Kanya, kasuwa irin ta Gashuwa. Kasuwa irin ta Gujiba a Yobe, irin ta Sufari, kasuwa na gari Soro, akwai Azare ne da suke riɗi a kasuwa ce kuma da ake cin ta a yawa sati sau biyu, akwai kuma da suke sati sati. To kaga in ka tashi dama ka san kasuwannin da suke sayarwa, ko kuma kana da agent ɗin da in ka bashi kuɗi zai kawo maka ka siya inda kake, ka siya ka biya shi. Ko dai ka je da kanka ko kuma a kawo maka ka siya ka biya. Yawwa. So sannan na uku kuma sai ka duba yadda ake yin jigilar kayan. Kayan idan ka siyo shi na farko, akwai ka'idoji. Za su ce maka idan riɗi ne, muna son purity 5% ko na da datti, sai ka kai inji ya tankaɗe maka shi. Idan ya tankaɗe maka shi, sai ka zuba shi a buhun keji 50 50. Sai ka ɗauko 40 feet container ko 20 feet container, sai ka nemi logistic company, shi kuma su. To kaga nan jigilar abubuwan gaba ɗaya sun ɗauke maka su shipping kamfanin da kai ke amfani aiki da su, tunda su ma kaga sun ɗauke maka wahala.
Sosai.
Yawwa, to wannan shine mafi akasarin abubuwan da mutane ba su sani ba na harkar fitar da kaya. To a taƙaice sai mu duba yaya ne ake yin jigilarsa. Jigilarsa yadda nake gaya maka har zuwa bakin ba yarin ejen ne, shi zai kawo maka yadda za a haɗa takardun shipping document ɗinka, shi zai kawo maka kwantena da za ta zo har bakin ofis ɗinka a zuba, ko kuma ka zuba open body ka je Lagos ya ɗora maka a ruwa ya ba ko ya kawo maka. Inganta abin ko kuma ce maka matsalolin abin da muke fuskanta na sai da kaya ko na harkar fitar da kaya waje. Babbar trust.
Na gode. Yazin Baban ZSP.
Arewa, na gode.
Na'am, kana tare da mu?
Yawa, yanzu ina jin ka.
Yawwa, muna tare da kai.
Yawa, to na farko rashin gaskiya a tsakankanin 'yan Najeriya yana kai na kasu baya, wanda yana haifar da mutanen ƙasar waje ba sa yarda da mu har su saki jiki su yi mu'amala da mu. Sannan na biyu, ilimin shi ainihin kasuwar abun. Kowa da ya ji ana samun kuɗi sai ya shiga, ya iya bai iya ba, shi dai kuɗi su shigo hannunsa. To wannan rashin ilimin yana kai mu baya, because duk abin da zaka shige shi, ka shige shi da ilimi. Sannan na uku, rashin sai daidaito a kasuwanninmu. Misali, kun yi mu'amala da mutum a ton a 1,500, kullum ka je kasuwa ƙari za ka samu, kullum ka je tun ma a wuce lokacin da za ka iya performing, shi ma yana kafin ka haɗa kwantena ɗaya farashi ya yi shooting, tun kana lissafin riba ka kuma ka fara lissafin faɗuwa, price instability.
Eh, babu tsayayyen farashi.
To kaga wannan yana mugun kai exporter baya, saboda shi dai wanda ya kashe lissafi da kai ba zai ƙara ma kuɗi ba. Ba ruwansa, kun yi lissafi ya yi an yi performing. Sannan na biyar, lack of knowledge na canje-canjen Finance Act na cikin ƙasar mu. Misali, Zaka abin da akwai abin da muke cewa legality concept. Legality kwakin mai exporter ne ya fara gane abubuwan da zai fidda shi ya halatta Najeriya ta yadda a fidda shi. Ta ina kuma zai samu wannan ilimin? Sai ya shiga directory na custom directory. Abubuwa guda 10, kaga ba za ka fidda dawa ba, ba za ka fidda shinkafa samfarera ba, ba za ka fidda wake ba, ba za ka fidda katako ba on process, ba za ka fidda wani kaya ba da aka shi Najeriya ka ƙara exporting ɗinsa, duk babu wannan. Abubuwan nan guda 10, duk wanda ije bakin teku, ko ka sani ko baka sani ba, za a kama maka kwantena. So kafin ma komai ya fara tabbata, exporter ya kamata ya fara sanin legality na kayan da zai fidda shi.
Eh, halaccin fitarwa.
Kuma canzawa ake yi from time to time. To kaga wannan shi ma yana ɗaya daga cikin nakasu, because idan mutum baka sani ba sai ka sai abu ka tura Lagos, to fa shi kwasan ba baka kayan ka zai bai ce a wannan ba a fita da shi, ya kama ɗaukan ka zai yi gwanjanta. Kaga dole ka nemi ilimin abu kafin ka shiga.
Sosai.
Yawwa, sai kuma hukumomi na ƙasar mu wanda duniya ta wuce Najeriya. Akwai abu cewa halal certification body. Duk Najeriya yanzu ba mu da halal certification body. Misali, yanzu kaga akwai wasu ƙasashe sun fara kuma halal compliance country. Akwai UK, London. Komai zai shiga sai yana da tambarin halal. Akwai Indonesia, komai zai shiga Indonesia sai yana da tambarin halal. Akwai Malaysia, komai zai shiga Malaysia sai akwai, komai zai shiga Thailand yanzu sai yana da tambarin halal. Akwai Turkey, komai zai shiga Turkey sai yana da tambarin halal. Halal ɗin nan fa ba wai ya taƙaita akan a kayan abinci ba ne kaɗai. Mu ne Afirka da an ce halal kana ga kamar kayan abinci ne, kar ka ci naman alade. A'a, su halal har akan textile. Ma'ana ba zan ɗauki fatar jaki ne maka riga ka sa ba. Ba zan ɗauki man alade ne maka wani abu da shi ko cosmetic ka shafa a jikinka ba. So halal su is beyond duk abin da zaka ci ko abin da zaka yi amfani da shi ma halal yana ciki.
Eh, komai ya shiga ciki.
Ko a UK zaka ga suna magana ya shiga, ko a UK zaka ga suna magana organic, non organic. To yanzu kuma suna shiga gaba ɗaya, su ma sun yi adapting ɗin halal issue. London sai ka sa stamping cewar wannan halal ne sannan za ka shiga musu kaya. To mu yanzu a Najeriya ba mu da wata hukuma da take tabbatar da wannan halal. Muna dai da SON, muna da NAFDAC. Duk kuma su babu ruwansu da maganan halal. Su maganarsa hygiene ne issue ɗinsu. Hygiene shine major concern ɗinsu.
Eh, da za a samar Da za a samar ƙarƙashin wata hukuma a ƙarƙashi, wato hakan zai bayar da damar ƙara wato bunƙasa harkokin fitar da kayayyaki zuwa ƙasashen waje kenan.
Hygiene. Ba Ai yanzu akwai ta ko a Kano, a ce yanzu Council of Ulama su zo su ga yadda ake yanka dabba, an yanka ta bisa halal, eh. Akwai sarkin tsafta ko malamin lafiya ya duba ba wani ciwo a jikinta, eh, sai su baka certificate wannan daman dabba a ci ta lafiyayye ne, shikenan buƙata ta biya.
Eh, ba wani dogon al'amari ba ne.
Ba wani dogon abu ba ne. Ko a ce a wannan tsarin, ka fahimta ko?
Eh.
A wannan tsarin, ana jina wannan tsarin kuma a ce maka ba za a yadda ka yi babbaka ba, a yadda ka yi babbaka da taya ba. Because tayan nan za ta cutar da ɗan adam. Duk wannan abubuwa ne wanda a cikin gida ma in muka tsaya muka zama organize za mu iya fitar su. To amma yau duk Najeriya babu wata hukuma da za ta ce wannan abu halal ne na ba shi certificate, ko wannan abu haram ne na ba shi certificate.
Eh, babu.
Kuma halal hatta masu tsiyan kan hanya sai an yi aiki a kansu fa, ba wai za su zama kayan da zai fita ƙasar waje ba ne.
Eh, abin ya shafi
abincin kan hanya sai an gaya wa suke abincin nan akwai tsafta, in ta ajiye shi babu wani abu contaminated da zai zo ya shiga cikin abincin nan ta zuba mutane, mutane su ci guba, duk sai an yi wannan.
Wato ba ya ta'allaka ne akan abin da za a fitar da shi waje ba ma.
Ai hatta gidajen abinci a nan Saudi Arabia da sunan Turkey Za ka ga baladiya ta shiga ta ga yadda kake dafa abu, kake abu komai, sannan sai ta baka certificate, sai ka manne, kowa ya iya zuwa ita abinci.
An sahale maka.
In ba haka ba, rufe gidan abincin.
Na'am.
To amma kaga a nan wajen sai kaga ga mata akan bola ta ɗauko kafa tana zubawa a leda, mutum yana siya ya koma gefe ya siya ya ci. In wata cuta ta ɓarke, ba za a taɓa sanin makasudinta ba ko me sababinta, sai dai kawai wanda ya mutu ya mutu, wanda ya rayu ya rayu.
Na'am.
Wannan su ne abubuwan da suke kawo matsala ga fitar da kaya ƙasashen waje, wanda a maganar da nake da kai yanzu, a matsayin in wannan tabbata, Najeriya ba za mu fitar kaya wajen ƙasa UK, Indonesia, Thailand, Malaysia, Turkey, Dubai, UAE ma a joining the suit on halal, UAE and Saudi Arabia. Kaga kenan in ba mu da wannan, ba za kayan mu ba zai je ba. To kaga halal, abubuwan da suke kawo na ƙasa international trade ɗin nan a export, halal certification body da ba mu da shi a Najeriya.
Na'am.
To sai kuma mu duba hanyoyin da za a bi a magance waɗannan matsalolin. Na farko dai, kamar yadda na ce maka, akwai rashin gaskiya da rashin amana, wanda dole 'yan Najeriya sai sun yi haƙuri da arzikin gaggawa.
Na'am.
A gina mu'amala ko a
Na'am.
Dole sai an shigar da gaskiya. Sai an yi haƙuri da hawa mota babba ta lokaci kaɗan. Because wani gidan yana gaya mana shekara kusan 15 a kwari, Alhaji Usman Eltayi, yana cewa idan jarinka na miliyan 10 ne a lokacin, in dai kana kashe naira 10,000, to ba riba kake kashewa ba, jarinka kake ci.
Oh, ko da 10,000 mutum yake kashewa.
Ya ce a lokacin ba 2007, ya ce in jarinka miliyan 10 ne, kullum kake kashe 10,000 a gidanka, ya ce to ba fa riba kake kashewa ba, jarinka kake ci. Wannan ya ta faɗa haka. To mutane da sun ga tarin kuɗi, sai a je a ɗauko mota, sai a fara rushe nan, sai a fara kafta nan, sai a je a siyo wata motar da ta fi jarin naka ma, ko a fara ɗinka riga, kai ma ka yi tela kullum ya ta kawo riga ana ɗinkawa da kuɗin mutane. To dole sai an yi haƙuri da rayuwa da bin kuɗi cikin gaggawa domin a samu a tabbatar da gaskiya, wanda abokin mu'amalarka zai zauna da kai lafiya, ba zai ji tsoronka ba.
Kai ma kuma ba za ka tagayyara ba.
Ba za ka tagayyara ba. Wani kuma wani samun ma ba kai za ka samu ba, ɗanka ne ma zai samu ya ci gaba da mu'amala. To kaga akwai wanda yake kawo agogo, wani ɗan Hong Kong, wani ɗan China, yana zuwa gidansa yana ganin yara sun fi 30. Daga ranar ya daina turo da agogo. A wannan cost ɗinsa ya yi yawa. To da mutanen ƙasar waje, in kana mu'amala da su, suna duban yadda kake kashe kuɗi, suna duba liability ɗinka. Yana gani ɗan China yana ficewa, ya ce ya daina turo. Na ce me ya sanya? Ya ce a yaransa kawai makaranta guda ce a gidansa. Na ce kamar ya makaranta? Ya ce ai sun fi 30. Ya ce makaranta mutum 20 ne makaranta guda.
Eh, ba ma 30 ɗin ba.
Kowane aji. Me yaushe? Ya ce ai makaranta ce guda gidansa. Daga ranar ya daina aiko a agogo.
Na'am.
Kaga ba fa cin kuɗin sa ba, kawai ganin yayi tari yayi ga gidansa lodi guda, ba kuma cin kuɗin sa ba. To saboda haka sai mun yi haƙuri da samun kuɗin gaggawa da kuma kashe-kashen kuɗi inda bai dace ba. Sannan ilimi, duk abin da za a nema sai fa an nemi iliminsa. Sai an yi haƙuri, wanda suka iya su yi sauko da kansu su kowa 'yan baya. Arziki ba wai dan wani ya shiga mu'amalar ka ba ne ba za ka yi arziki ba. Arzikin kowa Allah ya raba ya bashi nasa.
Kowa da naka.
Kowa da nasa. Gwamnati kuma sai ta yi haƙuri ta samar mana da hukumomin da za su taimaka mana. Alhamdulillah, muna da Export Promotion Council, kullum suna yin lacca, suna ganar da mutane ya za a aje wannan, ya za a ɗaura wannan, suna iya ƙoƙarin su har ga Allah. In kana da matsala ma za su shiga, za su fita, za su nemo maka da mafita. Muna godiya ga To kuma sai mutane sun tashi sun nemi ilimin abin na yaya wannan halal ne, wannan haram ne, gwamnati ta yarda a yi shi ko gwamnati bata yarda ba. Sannan za a akwai abokina da ya zo Ya zo ya ce zai yi charcoal, na ce an hana, kar ka yi. Sai ya zo da jarida, gashi an ce fa an buɗe, na ce to bismillah. Da yayi yanzu kwantena biyar ya riƙe masa a barsa, saboda su kwastan sun ce su ba su ga wata takarda da ta kawo musu kar su an daina ba, saboda haka ya saurara ijira. Har yanzu kayan sa yana nan a riƙe. To sai an yi haƙuri an nemi ilimin abin. Sannan kuma gwamnati sai ta samar da cewar akwai, amma sai ta samar da yanayi mai kyau na samar da kuɗaɗe wanda za a riƙa yin export ɗin nan. Amma Najeriya muna da Nigerian Import Export Bank, to amma mutane ba su fahimce shi ba, kuma ya ɗan yi nisa da mutane da wa rasuli.
Na'am. To a yanzu a halin da ake ciki.
Wanda idan kana da wanda zai sai kayan ma za su zo su yi maka finance, ana yi kuɗi ya zo su ciri nasu ka ciri naka. To wannan a taƙaice shine abubuwan da muke so mu zaburar da matasa wajen harkar export zuwa ƙasashen duniya da sauransu. Ban san ba kai a madadinka na wakilin jama'a ko za ka duba mana ko wasu abubuwa tambayoyi da za ka yi mana.
To yanzu
Tunda baka ba mutane dama su yi tambaya ba.
Eh, yanzu kamar yadda kana tare da mu?
Na'am, ina tare da kai.
Yawwa, kamar a yanzu za mu kalli abubuwa guda biyu. Wani zai ce gashi yana da kuɗi yana son ya fara, bai san ya zai yi ba. Za mu kalli wannan ɓangaren. Sannan za mu kalli ɓangare na ita kanta wato ƙasa Najeriya, abubuwan da ta yadda a shiga da shi ko a shigo da shi ko a fita da shi, ko kuma a'a, abin da Najeriya ta yadda ita a fitar, amma kuma inda mutum yake son ya kai kila ba a yadda a fitar da abin nan ba. Mu fara kallon wanda zai fara daga tushe. Misali, mutum ne yana da kuɗinsa yana son ya fara wannan sana'a, ta yaya zai fara? Me ya kamata ya yi? Wane mataki ya kamata ya fara bi har ya kai ga wannan, wato ya fara fitar da kaya farko?
To na farko, kamar yadda ka sani, dokar Najeriya ba ta yadda mutum amalar kuɗi da ya wuce na miliyan 1 ba, ba ta corporate account. Sai ka samar da limited liability company. Idan ka limited liability company, za ka je Export Promotion Council, za ka yi rajista online, ₦13,500. In baka iya ba, ni expert ne, ina yi wa mutane. Sannan idan kai kamfanin nan naka, ka yi ƙoƙari ka sa shi a manhaja ta duniya ta social media. Ma'ana ya kasance kana da email, kana da website, kana da office, kana da letterheaded paper, kana da stamp, ka kuma koyi yadda ake ba da farashi na ƙasa kayan kuɗin gida da ƙasar kuɗin waje, kana duban wa'annan. Ma'ana ka samu expert ya faɗa maka yadda ake yin pro invoice. Ka yi wannan, sai kuma ka zo ka shiga custom directory ka duba wani abu ne Najeriya ta yadda a fitar da shi, wani abu ne Najeriya bata halatta a fitar da shi ba. Mafi akasari wanda ta haramta a fitar da su, su custom suke sawa, suna nan guda 10. Kaga na farko, ba za ka fita katako ba, ba ka yi processing ɗinsa ba. Na biyu, ba za ka ɗauki masara ba ko gero ko dawa ka fitar da ita ko samfareren shinkafa. Duba a fitar da wa'annan. Ba za ka fitar da gari ba, an hana. Suna nan guda 10, ko yaushe custom suna updated ɗinsu, kana shiga website ɗinsu za ka gani. Kaga ba sai ka wahal da kanka ba, container ka ta je bakin ruwa a dawo maka da ita kwaci. To wannan shine na farko. Sannan ka yi tambaya akan wani mataki zan sani in sani waccan ƙasa. Ba ruwanka da waccan ƙasa, tunda kai FOB price zaka bayar, wanda isiya ruwansa ne ya san yadda zai clearing a ƙasarsa.
Oh, ba ruwanka da
Wannan sai ka yi irin ta, ba ruwanka da waccan ƙasar, tunda kai da ka ɗora a ruwa ka sallame shi.
To, na'am.
Da ya hau ruwa kai banki za su biya ka kuɗinka. Amma akwai yanayi, kaga kamar ni nan yanzu a nan Turkiya ina da kamfani Al Ihsan, ina shigo da riɗi. Kamfanin Najeriya nawa ne, kamfanin riɗi a nan nawa ne. To kaga ni kamar ni da nake yi hagu da dama, ya kamata a nan shigo da wata tabbata ƙasar Turkiya ta aminta
da abin da za ka shiga da shi. Eh, tunda kaga wato
Yawa, amma idan ba ka da kamfani a wancan ƙasar da zaka kai, babu ruwan kankana ɗora ruwa kuɗin ka zai zo. To wannan shine tambayar guda biyu.
Eh, to a zuwa yanzu akwai wato Mutane da zaka ga suna korafi akan kaya ya aminta ko kuma an amince a fitar da shi, wajen tantancewa daga hukumomin ƙasa, musamman a Najeriya, an ɗauki lokaci ba a fitar da shi ba, an samu dogon lokaci. Me yake jawo haka kuwa?
Eh, wannan tana faruwa musamman a lokacin shugaba Muhammadu Buhari, lokacin da aka ɗauko gyaran port gaba ɗaya guda biyu da take fidda kaya daga Najeriya. Afafa da Tin Can Island. Afafa da Tin Can Island ta ce sai kai wata 3 ma kayan ka bai fita ba. Daga ƙarshe da muka koma Onne ta Port Harcourt, Onne ɗin ma sai ta zama worst. An samu, amma yanzu alhamdulillahi, kasancewar dry port ta fara aiki, daga nan Kano za ka ɗora kwantena ka za ta wuce har Lagos. Kuma ba na jin za ta yi sati 2 ba ta tafi ba har ruwa ba. Duk da cewar akwai matsala guda ɗaya na samun kwantena yanzu yana da wahala. To amma ana zuba open body, clearing agent ɗinka ya kai Lagos, daga can ya shirya ya ɗora a ruwa ya baka takardunka.
Eh. Wato
Wannan matsalar da ta faru gaskiya, amma yanzu ta ragu.
Na'am. To ya zuwa yanzu ka yi magana, ko in ce shirin namu zai yi duba akan wato yadda mutum zai samu kuɗi da kuma yadda ƙasa ita kanta za ta samu kuɗin shiga, sannan kuma abin da za ka yi ya samar da aikin yi. Mu fara kallon wato shi kansa mafitar wanda zai fara. Idan muka kalli wato ya ɗora kayansa ya fita ya hau ruwa, kuɗinsa ya shiga, shi ya ci ribarsa, haka ne?
Haka ne.
Yawwa. To batun aikin yi fa da samun kuɗin shiga a ita kanta ƙasar.
Wato ka san inda kai wannan abun a cikin limited liability company, dole kuɗin nan yana shiga account ɗinka, turnover na dala da naira. To wannan dala da naira ɗin, turnover ɗin nan da kake da shi a ƙarshen shekara, za ka yi abin da muke cewa a haraji self assessment, za ka biya gwamnati harajinta. Kaga gwamnati ta samu haraji.
Eh, ƙwarai kuwa.
Sannan kuma dalar da ka shigo da ita ta sauƙaƙa wa gwamnati ta komai, because da shi za ta biya ita ma bashin da ta karɓo. Da shi za ta yi financing ɗin kayayyakin makamai da take shigowa da shi. Da shi za ta yi financing ɗin wasu abubuwa, injina da machinery da spare part na harkokin Najeriya. Tunda dalar kana kawowa za a siyar, za ka siyar ka bata naira. Kaga ka hutar da ita akan ta je ta nemo dala daga wani wurin ta bawa ɗan kasuwa ije ya siyar. Shine ake cewa non-oil export. Kuma kullum a kansa take haɓaka, take dogaro, take so ta rayu, tana so ta bar man fetur ta komo wannan. Dalar da ka shigo da ita ai za ka siyar. A da in ka shigo da dalar ma kuɗi take, dala ɗaya idan ka siyarwa kanka za ta baka naira 65 duk dala ɗaya in ka siyarwa wani. Idan ka siyarwa kanka za ta baka naira 35. Shine muke cewa EEG, Export Expansion Grant. Kai za ka samu kuɗi ma, gwamnati ma ce za ta biya ka saboda ka taimaka mata.
Eh, a hakan ma.
Ka gane me nake nufi ko?
Eh, wato kuɗin da ka je ka siyar ka ci ribar ka da komai, in ka zo ka ba da gwamnati dalar, ita kanta za ta biya ka.
Na'am. Na'am. Za ta biya ka, duk dala ɗaya za ta baka naira 65 idan wani ka siyarwa. Idan kuma kai kai amfani da ita, misali ka je ka shigo da wani injina ko wani abu, still za ta baka naira 35. A duk ɗaya.
Eh, wato riba kan riba.
Riba kan riba. Shine muke cewa export expansion grant. Ka fita daga lissafin ɗan Najeriya, babban mutum ne kai.
Eh.
To ka ji babban abin da za ka samu.
To yaya batun aikin yi?
To idan ka ɗauki aikin yi, na farko dai kayan nan a Najeriya aka sana'anta shi, babu babban tashin hankali mutum ya noma abu babu kasuwarsa.
Kwarai kuwa, na'am.
To kaga wannan siyan abin da kai, ka gane, wannan siyan abin da kai ka samar da aiki. Sannan a nan haka kuma za ka ɗauko mai mota ya kawo har kamfaninka, shi ma mai mota ya samu aikin yi da transporters.
Da masu ɗaurawa da saukewa.
Idan ya zo har kamfaninka, za ka kirawo mata, za su gyara, za su shiƙe, Akwai kuma kamfaninnukan masu yin cleaning, su ma za su yi. Akwai kamfaninnukan logistic, su ma za su samu. Akwai bankuna kuma da suka yi processing din wannan, duk kuɗin wurin su zai zo. Kaga multiplier effect ne. To kaga inda ake magana samun aiki ne. Sannan kai akan kanka, kamfanin ka, sai ka auna mutum nawa ne da kai kanka Kaga is a complete, yawa, kaga is a complete wealth creation to the nation and to the individuals.
wanda suke ƙarƙashin ka. Eh, na'am.
Wanda sabanin da, idan gwamnati ta samu kayan gona, ita take
Musamman shawarwari da za a iya bayarwa ta yadda za a ƙara taimakawa 'yan ƙasar, ita ma kuma ta taimaki kanta wajen sauƙaƙawa lamuran tare da kuma wato tsaftace tsarin. Kayi magana dai akan samar da wato hukuma da za ta ringa kula da halaccin dukkanin wani abu da za a fita da shi.
Na to kamar dai yadda ka sani, abubuwa ba su wuce guda uku ba. Na farko, gwamnati ta samar da wannan halal certification body ɗin nan, ya kasance kana zuwa ba ɓata lokaci za a yi generating, a zo office ɗinka, a zo kamfaninka, a ga yadda kake processing abu, inda za ka gyara ka gyara, a tabbata an baka certificate na wannan halal certification ɗin nan, zai shiga duniya, kayanka zai je duniya, kuma za ka iya competing da kowa. Na biyu, gwamnati kuma ta taimaka gama kai a samar da training, because kowa zai zo ya shiga sana'a, ya ji ana samun kuɗi, in ya shiga kuma zai kawo bashin da sai an yi shekara 3, 4 ba a gama ba. In baka manta ba, 2018 19, 2013 14 15, abokan zamanmu da suka zo ana samun kuɗi, dala ta fara wahala, sai suka sai zoɓo rodo, sai suka kai shi Lagos. Da suka kai shi Lagos wajen Ilori, sai suka zuba a kwantena, sai suka zuba shi da danshi. Da suka zuba shi da danshi, ana kaiwa Mexico, ana buɗewa sai ga tsutsa. Hukumar Mexico ta ce daga yau ba za mu kara karɓar kaya daga Najeriya ba.
To, gaba ɗaya ma.
Sai da aka shekara 3, Badaru na zuwa, Minister of Trade yana zuwa, ana ba su haƙuri don su. Kaga wannan rashin ilimi ne ijawo da suka zo sai su gyara a Kano ko a Jigawa ya kwantena. Amma abu an siya a Kano, kun kai shi Ilori ko Lagos ko Ibadan, har can ana muku ruwa, kun ɗauka kun zuba a kwantena, kan ya je can wata 2 a kwantena ya yi tsutsa. Wa zai karɓa kaga?
Na'am.
To yana da kyau gwamnati ta samar da tsari ko hukumomin sa kai, tsari na ilmantar da mutane na wajen sababbin shiga. Tsari kuma na gaskiya, na gaskiya da riƙon amana da haƙuri da rayuwa, komai ka bari lokacin sa'i.
To amma ku a matsayin ku na ƙwararru waɗanda kuka daɗe a cikin wato sana'ar ko aikin, akwai wani ƙoƙari da kuke yi wajen ganin kun wayar da kan mutane?
Happy anniversary, Matashiya TV. Taimakon matasa aikinku ne, aikinku ne. Matashiya TV, taimakon al'umma ma aikinku ne, aikinku ne. Matashiya TV, taimakon marayu, ɗauko rahoton gaskiya, aikinku ne, Matashiya TV.
Na'am, muna tare da kai.
Yau wato wannan shine babban ƙalubalen da muke fuskanta, magana ta gaskiya. Sannan ƙalubale na ƙarshe sai price instability. Dole gwamnati sai ta yi ƙoƙari sai an samar da price ya tsaya. Na je na yi kashe ciniki da mutum, na zo kasuwa zan siya, a ƙarshe kuma farashi yana ɗagawa. Shi kuma fa a doka sai na ba shi kayan nan. To kaga ba zai yiwu ba, kasuwa kullum ba ta da saiti. To shine babban tashin hankalin da ake ciki.
To muna godiya sosai da ba da wannan lokaci da kai a wannan rana a kuma daidai wannan lokaci wajen ganin an wayar da kan al'umma tare da faɗakar da su musamman a al'amuran da suka shafi dogaro da kai da abin da ya shafe su.
Alhamdulillah, masha Allah, tabarakallah.
To za ka yi sallama ga masu kallon mu tunda mun shafe tsawon sa'a guda cif.
A wannan rana zuwa gaba kuma domin ɗauko wani maudu'in ta yadda za a ci gaba da wayar da kan al'umma, musamman akan al'amuran da suka shafi dogaro da kai da kuma samar da aikin yi kuma da samar da kuɗaɗen shiga domin bunƙasa tattalin arziki a Najeriya.
To alhamdulillah, alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masha Allah, Alhaji Muhammad Bello kenan muka kasance tare da shi a daidai wannan rana a kuma wannan lokaci. Kamar yadda kuka gani, mun shafe tsawon sa'a guda tare da shi, tare da tattauna batu wanda ya shafi tattalin arziki, musamman yadda za a fitar da kaya zuwa ƙasashen waje da kuma wato hanyoyin da ake bi wajen gudanar da hakan da kuma wato kalubalen da suke ciki domin kaucewa, har ma ya baiwa gwamnati shawara ta yadda za ta bunƙasa ko taimakawa ɓangaren domin faɗaɗawa tare da tsaftace shi ta kuma gyara shi yadda za a ƙara aminta da kayayyakin da za su dinga fita ƙasa, wato daga ƙasa Najeriya. Muna godiya sosai. Daga ƙasar Turkiya kai muka kasance da shi tsawon sa'a guda. A da fatan za ku kasance da mu an jima da misalin ƙarfe 8 domin tattaunawa da wato Dr. Mai wato Yakubu Mai Gida Kacako a shiri kai tsaye.